Mafi akasari dai masana na alaƙanta rashin hukunci mai tsauri da jan lokaci wajen shari'a ga waɗanda ake zargi shine ummul aba'isin da ya sanya aka gaza daƙile matsalar cin hanci da rashawa a ƙasar nan. Bugu da ƙari, yadda wasu daga cikin ƙusoshin jami'an hukumar EFCC kan zama 'yan amshin shata ga wasu ƙusoshin gwamnati da ɗaiɗaikun 'yan siyasa da ma wasu masu riƙe da madafun iko, hakan na zama babbar barazana tare da kawo tsaiko da kuma ƙoƙarin daƙile lamarin wajen magance laifukan rashawa a faɗin ƙasar nan. Kwamar Sani Bala Yakasai, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, ya yi ƙarin haske kan wannan batu.
Ina tabbatar maka, tun da aka kafa hukumar EFCC, za ka je ka tara akwai shari'un da ake na corruption har yanzu ba a gama da su ba, saboda ana samun delay a wajen hukunci, ana ɗaukar lauyoyi masu ƙarfi. Za ga tun da duk wanda ka ji an ce mar ya ɗebi kuɗi, ana zargin sa ake, to sai dole an kai kotu an zartar cewa an tabbatar. To in ka duba da gwamnoni da wasu shugabanni duk da suka yi almundana da ma'aikata, mutum nawa ne aka iya kai ƙarshen shari'ar su da mun ai musu hukunci? Wani lokaci ma za ga EFCC ta je ko hukumomin da suke yaƙi da cin hanci da rashawa in sun je, abin baya iya yiwuwa a tare da su.
Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage, masani kuma malami a sashen koyar da tattalin arziki a Jami'ar Yusuf Maitama Sule a nan Kano, dangane da wannan batu cewa ya yi.
Saboda in muka duba shugabanninmu a mataki na zartarwa, mataki na yin doka da kuma mataki na shari'a da ma na tsaro, da yawansu za mu ga cewa suna tattare da irin wannan zargi na cin hanci da rashawa. A wasu ma suna ana cikin bincikansu ne za su samu kansu cewa sun zama shugabanni, wanda wannan yake dakatar da irin duk tuhuma. Wannan ba ƙaramin illa ba ne ga ƙasa da kuma tattalin arziki. A lalacewar ta kai hatta shugabannin ma hukumomin da suke gudanar da wannan aiki na cin hanci da rashawa, da damar su idan sun sauka su ma wannan tuhuma bata bar su ba, ko ma a dalilin tuhumar da yawa ake sauke su daga kan mukamansu.
Mun yi ƙoƙarin jin ta bakin ofishin hukumar ta EFCC ko kuma jami'in hulɗa da jama'anta, sai dai lamarin ya ci tura kasancewar ba mu samu sun ce komai ba dangane da batun, duk da lalubarsu da muka yi ta saƙon karta kwana da kuma kiran waya.